Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar U Today, inda suka kawo labarin cewa wannan hamshakin mai kuɗi na duniya kuma mallakin kamfanin Tesla, wato Elon Musk, da shi da Makesa suke bayyana cewa Bitcoin, inda ake neman mafita dangane da abin da ya shafi AL, wadda shine abin da ya shafi kula da permission da kuma kula da abin da ya shafi harkan kasuwanci, suke bayyana cewa Bitcoin shine zai iya zama mafita dangane da wannan, wadda wannan maganar nasu yana nufin kawai cewa cryptocurrency zai iya magance wannan matsala da ake fama da ita ta AL. Sai kuma nan inda U Today ɗin suka kawo labarin cewa a kiyaye dangane da abin da ya shafi Discord na wannan coins na Arbitrum wanda aka airdrop, inda suka bayyana cewa kada kowa ya je shi ya taɓa wani link don ya yi join na Discord nasu, inda suka bayyana cewa duk wani yawanci Discord nasu ya zama scam, a kiyaye. Sai a kiyaye dangane da wadda a wajen karɓan airdrop ɗin ma an yi scamming mutane da yawa dangane da yadda project ɗin yake da kyau. Sai a kiyaye dangane da join na wani link ko kuma wani Discord server na wanda ake mashi kirarin Arbitrum. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa coins na Shiba Inu fa ya ƙara samun burning, inda aka yi burning kusan 70%, wadda sakamakon hakan ne an yi burning sakamakon shi wannan network nasu na Shibarium inda ake testing, wadda iya da low fees, wadda charges nashi ma'ana iya da kaɗan ne, bai kai na shi na ERC20 na Ethereum ba, wadda hakan idan an yi burning, sauran fees ɗin da za a caja ɗin za a yi burning nashi, wadda hakan ya sa za a yi akwai yiwuwar wadda idan community suka bar wannan, za a yi burning kusan 70% na fees ɗin da suka bari ɗin. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan masanin nan David Goshen ya bayyana cewa har yanzu yana mamakin da investors suke da ƙudurinsu na cewa fa Ethereum zai iya kaiwa dala 10,000, wadda shi yake kallon cewa iya mamakin wannan har yanzu wannan hoping nasu da suke da shi, wadda shi kuma ai ba a hana shi yayi nashi hasashen ba, ya bar su, ake ganin cewa ya bar investors su ci gaba da hasashensu da kuma ganin yadda suke ganin cewa duk inda coins nasu zai kai, ya rabu da su kawai ya zuba musu ido. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa ko Bitcoin zai iya ɗarewa kan dala 28,000 nashi a sati mai zuwa, wadda analyst ɗin suke bayyana cewa akwai hoping na yiwuwar coins ya juya tun da a yanzu muna weekend ne. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa Ripple ya tashi da 17%, inda aka sashi a cikin cryptocurrency na cikin wannan sati wadda suka motsa sosai sosai, wadda ya yi tashi sosai sosai wannan coins na Ripple ɗin. Sai kuma nan da Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan game na Shiba Eternity, game na Shiba Inu na Shiba kenan, an yi sabon updating nashi, sai wadda yake da game ɗin ya je shi ya yi updating, wanda a cikin update ɗin da aka yi an ɗan samu wasu canje-canje wadda zai ƙara game ɗin armashi sosai sosai, wadda wannan game na Shiba Eternity ya samu karɓuwa a duniya kuma game ne mai daɗi. Sai kuma nan inda da Crypto Basics suka kawo labarin cewa Shiba lead developer fa Shytoshi Kusama ya bayyana cewa sabon Discord nashi na Shibarium Network, inda ya nemi da community su je su join don a tattauna, kowa ya bada albarkacin bakin shi dangane da kuma ake tattaunawa da kuma ake wasu sanarwa a cikin Discord server ɗin. Sai wannan inda ya yi magana ɗin, wadda idan mutum yana da buƙatar wannan join na Discord ɗin, sai je shi ya taɓa ya yi searching na Shytoshi Kusama account nashi verify wannan, sai je shi ya yi join na Discord server ɗin. Sai kuma nan da Cryptopolitan suka kawo labarin cewa shugaban babban bankin Najeriya nan, gwamnan babban bankin Najeriya, ma'ana shugaban bankin, ya bayyana cewa ba su da wata alaƙa ta kai tsaye da bankin Silicon Valley, wadda ya yi hakan ne don ya kwantarwa da bankuna da kuma sauran masu hannu da kuɗaɗe dai a cikin ƙasar, wadda hakan wannan karyewar bankin ya shafi ƙasashe da manyan bankuna na duniya. Shine ya fito yake bayyana wannan maganar cewa ba su da wata alaƙa ta kai tsaye da wannan bankin. Sai kuma nan da Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan kamfanin na Amino Brand sun ƙaryata cewa wannan kuɗin da aka yi magana sun ware na 2 biliyan dala za su yi sa a cikin metaverse, sun ƙaryata hakan, inda kuma suka ƙaryata cewa maganan da ake na faɗuwar Na faɗin kuɗin kamfaninsu daga dala biliyan 6 zuwa dala biliyan 2. Wannan ƙarya ne, sun ƙaryata wannan maganan. Sai kuma na inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan kamfanin fa na Greenpeace fa sun ci gaba da campaign nasu na canja Bitcoin code, wanda suka nema a bar proof of work a koma proof of stake. Da duk da haka dai su masu riƙe da Bitcoins ba su ɗauki maganan su a matsayin wani magana serious, har yanzu ba a ɗauki maganan da wani muhimmanci ba. Sai kuma na inda Euro Today suka kawo labarin cewa wannan babban masanin nan wanda ya hasashen cewa Bitcoin zai kai dala miliyan 1 ya fito ya ƙara yin bayani dangane da wannan maganar da take, inda ake zargin cewa fa kuɗi ma za a kuɗi ya da wani riba ne ma akan hakan, inda ya fito ya bayyana cewa fa shi babu wani riba dangane da hakan. Ya bayyana cewa akwai dala biliyan 2n shi da ya ware wanda zai investing, wadda har yanzu shi yana da hoping cewa fa Bitcoin zai kai dala miliyan 1. Sai kuma na inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa waiwaye kaman waiwaye adon tafiya, cewa cryptocurrency wanda suka yi trending a suka ja hankali a cikin wannan shekara da kuma abin da ya shafi dai blockchain, wadda wa'annan su ne na daga cikin abin da ya ja hankali a wannan shekara. Akwai crypto, metaverse, GameFi da decentralized finance dai da abin da ya shafi NFT da Central Bank of Digital Currency da ma dai sauransu. Sai kuma na inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan mai suna Tim Draper ya kirayi ya ne ya buƙaci da CEOs, ma'ana shugabanni na kamfanonuwa, da su karɓi Bitcoins hannu biyu, wanda yake ganin cewa fa Bitcoin shine mafita dangane da abin da yake faruwa a yanzu, wadda ai ba tun yanzu ake ta ba da shawarwari ga kamfanonuwa ba, wadda wasu daga cikinsu yanzu sun yi tsalle sun tsunduma tsundum cikin harkar cryptocurrency. Sai kuma nan da Cryptopolitan suka kawo labarin cewa yadda blockchain gaming ya yi expanding na metaverse, inda hakan metaverse ya jawo haka ya burinƙasa sosai sosai, wadda ya karɓa a duniya. Sai kuma nan da Cryptopolitan suka kawo labarin cewa Federal Reserve na America ta ƙi amincewa da wannan application letter da ita wannan kamfani na banki na Custodian suka tura, na inda suka nemi su yi membership na abin da ya shafi alaƙa ta cryptocurrency, wadda ita yanzu ta ƙi, ita wannan hukuma ta Federal Reserve ta ƙi amincewa da wannan buƙatar. Sai kuma inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa hackers ɗin nan fa wanda suka yi hacking na Ila Finance sun jawo da wani adadi mai yawa da suka sata na wannan kamfanin, wanda dama ai a baya ma sun dawo da wani, wadda hakan yake nuna cewa wa'annan fa hackers ne masu farar zuciya, ba wanda masu baƙar zuciya ba, ko kuma gani ake wannan ɗan gargaɗi da suka yi ko hakan shine ya tsorata suke dawo da shi. To ba dai sani ba, da yanzu an dawo da shi. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wannan kamfanin na Custodially sun yi wannan kamfanin NFT investors ɗin nan sun je su sun yi burning na wani coins mai suna Punk, wanda suka yi burning kusan wanda ya kai dala 135,000, wanda suna ƙoƙarin nemo bashi ne na kuɗi. Hakan ya sa suka yi tubo, wadda hakan ya sa su wannan mistake ɗin sun yi ƙoƙarin aro kuɗi ne suka je suka yi burning na wannan coins ɗin. Sai kuma nan da Coin Telegraph suka kawo labarin cewa investors fa suna ta sun mai da hankali wajen inda coins na Bitcoin ya tsaya a dala 27,500, wanda suke ganin cewa bai kamata, wanda suke ganin cewa har yanzu suna da hoping cewa Bitcoin ya taɓa dala 30,000 kafin ya dawo baya, sai kuma a ƙara ɗaukar hanya. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa a cikin wannan shekarar ta 2023 ma users na wanda suka adoption na cryptocurrency a ƙasar India sun kere na America da na kuma ƙasar Ingila, wadda aka samu sama da users miliyan 150 suka karɓa, wanda hakan yake nuna cewa ƙasar ta India fa ita ma ta tsunduma harkar cryptocurrency, wadda a hankali a hankali cryptocurrency dama yana zama ruwan dare. Ma'ana dai burin Satoshi Nakamoto yana ta tabbata, yana ta cika. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan coins da aka yi launching na Arbitrum ya yi recovery da 7% bayan dumping nashi da aka yi, wadda bayan an yi launching aka yi dumping kusan 20% na coins ɗin, wadda ya shiga cikin shi ma kusan coins ɗin da suka ɗan yi recovery a cikin wannan sati, wanda Ripple shi ma ya ba da riba da kaso 21, wadda Bitcoin shi ma ya motsa ya kai kusan dala 29,000 kuma ya dawo baya.
Wadda hakan yake nuna cewa har yanzu akwai hoping na kasuwar fa ta juya, akwai yiwuwar kasuwa ta motsa sosai sosai. Sai a yi haƙuri dangane da yanayin yadda muryar na yake yau ɗin, ina yar mura ne, da Allah sai a mun uzuri, a yi haƙuri. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi like, ya subscribing, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin. A sha ruwa lafiya.